بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 58 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Jazaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna 4 ga watan Jumada Ula, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan 11 miladiya ta 2023. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun fara, ko kuma a ce mun fara magana akan akhda'ul qudaba alfi'iliya, kurakuran wanda suke masu kuɗuba wanda suke yi a aikace, suke aikatawa a aikace. Mun ji kuskure na ɗaya har zuwa na biyar a wannan ɓangare. Kuskure guda ɗaya rage mana a wannan ɓangare wanda za mu tashi a kansa, kurakuran masu kuɗuba wanda suke faɗa ko wanda suke aikatawa a aikace. Kuskure na shida shine zikirul ahadisu dha'ifa wal mawdu'a, ambatan hadisai wanda suke masu rauni da kuma wanda suke mawdu'ai na ƙarya kenan. Wannan shine kuskure na shida, yana daga cikin kuskuren fahimtar wasu daga cikin masu huɗuba.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Wacce take ta hasani, to sai hadisin ya zamto ya samu daraja hadisi hasan, hadisi mai kyau. To shine a nan kuskuren da zai maka magana a kansa shine na ɓangaren abin da ya shafi ambatan hadisai wanda suke masu rauni ko na ƙarya, wanda suke a musamman a mimbarin huɗuba. Yana da kuskuren fahimta wanda zai maka magana a kai. Nasma'u min kasirin min al'a'immati wal khutaba'i ahadisa ghayra thabita. Yace muna ji da yawa daga cikin wajen limamai da masu kuɗuba hadisai wanda suke ba tabbatattu ba, wala asla laha, wanda ba su da asali. Wa qad naha al ulama'u an ruwayatil ahadith ad-da'ifa duna tawdihin. Yace haƙiƙa malamai, Allah ya musu rahama, sun yi hani akan rawaito hadisai wanda suke masu rauni ba tare da an yi taudihin mutane ba, an fito musu da al'amarin fili, an bambance musu, an tantance musu. To shine zikirul ahadisu da'ifa wal mawdu'a, ban a ambatan hadisai wanda suke masu rauni da kuma wanda suke na ƙarya. Kamar yadda malamai muka fara magana cewa sun yi magana cewa za a iya ba da hadisi da ifi wanda yake idan ya zamto faɗaitarwa ne ko kuma tsoratarwa ga mutane don su kiyaye saɓon Allah da kuma abin da yake mara kyau. Nasma'u kasirin, ma'ana nasma'u min kasirin min al'a'imma wal khutaba ahadisa ghayra thabita. Mala ya ce muna ji da yawa daga cikin limamai Da masu huɗuba hadisai wanda suke ba su tabbata ba, wala asala laha, ba su da asali. Wa qad nahal ulama wa arwayatil ahadithu da'ifa, ya ce hakika malamai sun yi hani akan rawaito hadisai wanda suke masu rauni, duna tawdihin, ba tare da fito da abun fili ba da yi wa mutane bayani, wa tabyini da'fiha, da kuma bayyana abin da yake raunin su. Man harrama zalik, daga cikin su malaman akwai wanda suka haramta hakan, suka ce kawo hadisai wanda suke masu rauni haramun ne. Wa aghlazan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam liman yatahaddathu bi kulli ma yasma'u, ya ce hakika manzo Allah sallallahu ya kausasa ga duk wanda yake ba da labarin duk abin da ya ji. A ce duk abin da ka ji sai ka faɗa, ko ya tabbata ko bai tabbata ba. Faƙala, sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma yasma'u. Ya ishi mutum ƙarya ya zantar da duk abin da ya ji. Wannan ƙarshen ƙarya kenan. Komai ka ji sai ka faɗa, komai ka ji sai ka faɗa, ko a social media ko kuma duk inda ka zauna, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. In dai ka ji labari so kake ka ba da labarinsa. Kuma zala yake cewa ya ishi mutum ƙarya ya zantar da duk abin da ya ji. Wannan hadisi ne Muslim ya fitar da shi. Yace haza fi ma yuhaddisu bi kulli ma yasma'u as-sihata wa da'afa. Yace to wannan fa ana magana akan duk wanda yake zantar da abin da ya ji ne fa, da abin da ya ji ba tare da ya san ingancin abun ba ko raunin abun. Fa kaifa biman yasiru min al-qudaba'i ala zalik? To ta yaya zaka kwatanta ga wanda suke nacewa akan yin hakan daga cikin malaman da suke masu huɗuba a huɗubar Juma'a, suna nacewa wajen yin hakan kullum abin da suke kawo mutane shine hadisai da'ifai da kuma hadisai mawdu'ai. Wannan fa ana magana akan zancen yau da kullum fa. Ya ishi mutum ƙarya a ce duk abin da ya ji sai ya faɗa. To ina ga wanda yake a huɗubarsa kullum hadisan da ifai yake kawowa ko na ƙarya, to shi ya za ka kwatanta wannan abin da malam yake maka magana a nan kin. Ma ilmihi wa tanbihihi ila anna hadha alhadisa da'ifun aw mawdu'un, tare da abin da yake saninsa da kuma abin da yake faɗakarsa, wannan hadisin fa mai rauni ne ko na ƙarya ne, shi ya sani wannan malam mutane. Bal inna minhum man yujadilu, ya ce kai bar ma daga cikin su wasu akwai wanda suke jayayya akan kawo hadisi. Wa yaftari sihhatahu wa nisbatahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya kirkiro ingancin wannan hadisin diyan da zai kawo wata hanya da dabara da kwaskwarima sai ya ce wannan hadisin mai inganci ne, da jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yasiru mustakbiran ka allam yasma'aha, sai ya ci gaba ya nace akan wannan hadisan ta hanyar girman kai kamar bai ji su ba, kamar bai ji magana manzo Allah da yi ba ta tsoratarwa da faɗin narko akan wanda suke faɗan hadisai na ƙarya. Shi yasa hadisin da yake na manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda ya ƙarya a gare ni to ya tanadi masaukinsa da mashigarsa na daga wuta a ranar kiyama. Mutane ko a yau akwai wanda ya turo min wani hadisi wanda a cikin hadisin wani zikiri aka kawo cewa in ka karanta shi so 360 ne za a baka ladan aikin hajji, za a baka ladan menene. Na manta lafazin hadisin da na zo muku da shi, yana ta yawo dai a cikin social media, kuma hadisi ne maudu'i, hadisi ne na ƙarya. Zikirin sunna baya wuce 100, ya kamata a lura, daga 100 ne zuwa ƙasa. Da zarar an ce 3,000 ko 300 ko 500, to ne ya saba suna. In dai ka bincika za a ga hadisan masu rauni ne. To shi ma an ce masa za a bashi ladan aikin hajji, za a yi masa menene, za a yanta shi. To shi ma sai ya bugo ya turo yake cewa an turo masa an ce hadisin yana da muhimmanci ka yi wannan zikirin ko da sau ɗaya ne a rayuwarka. To ga irin wannan mutum a tantance abu kafin a dinga yaɗa shi cikin mutane, a tabbatar da ingancin hadisin, domin ga abin da manzo Allah ya faɗa, wanda ya ƙarya a gare ni to ya tanadi masaukinsa a wutar jahannam.
Kai za ka ji daɗi ko za ka so a ce yanzu manzo Allah ya ce ka tanaji masaukinka a wutar jahannama saboda wani hadisi da kake yaɗa shi a social media wanda baka da tabbacinsa, ba kai tambaya ya inganta ko bai inganta ba ba? To yana da kyau a kiyaye. Masu ɗan hankalin, masu ɗan nutsuwa su ne suke bugowa ko su tambaya su ya ingancin wannan hadisin kafin mu yaɗa shi. Ne ingantattu a ɗauko a ciki a faɗakar da mutane mana. Su dai mutane suna so su da an ce falala falala falala, ko da zarar an ce za ka samu kaza, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. Musamman wannan hadisan za ga akwai na ƙarya da yawa a ciki da kuma hadisan da suke da'ifai masu rauni. To shi yasa mala yake magana a nan cewa wa yasiru mustakbiran ka allam yasma'a, zai ci gaba yana mai girman kai kamar bai ji wannan hadisan na manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam na tsoratarwa da faɗin narko akan wanda yake faɗan hadisan ƙarya ya jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya san cewa hadisin bai inganta ba, ya san cewa hadisin na ƙarya ne. Ya san cewa hadisan na ƙarya ne, to amma kullum a kuɗi ba sa muhalli shahid hadisan da ake ambato masu rauni da na ƙarya akan mimbari wajen faɗakar da mutane. To wannan kuskure ne, kuskure ne. Ya ce ba tare da an yi hadisan da ba su da asali, ba su tabbata ba, sai dai in za a kawo a gaya mutane wannan hadisin mai rauni ne ko wannan hadisin kaza ne mai wanda yake na ƙarya ne aka jingina shi ga manzo. Wasu maganar da yake sun nace akan duk kuɗi ba su ya kawo hadisi na ƙarya ko hadisi wanda yake da'ifi. To kaga wannan kuskure ne. Dole a dinga kiyaye wannan, a kawo hadisai ingantattu wanda suka tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman lokacin kuɗuba. To a nan wannan kurakurai suka kare wanda ake yi a aikace daga cikin wasu masu kuɗuba. Kuskure na gaba, akhda'uhum fi salati al-eid, kurakuransu a cikin sallar idi, ko dai idin da ake shan ruwa an gama azumi, ko kuma idin da take ake yin yanka, babbar sallah ke. To za mu ji kurakuran da ya kawo a nan ɓangare. Awwalan, akhda'ul la khilafa fiha, kurakuran da babu saɓani a cikin su, ma'ana babu ƙarawa juna ilimi na malamai, ko ƙarawa juna ilimi ba saɓani ba. Duk da cewa za a ga wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ba wai saɓa suka yi ba, kowa hujjar sai riki. To sai a ce an ƙara wa juna ilimi, malamai sun ƙara junansu ilimi, kowa yana da hujjarsa. Duk abin da za a ga malami ya kawo to yana da hujja akan wannan, musamman magabata za ka zance malamai sun ce kaza, malikiya sun ce kaza, shafi'iya sun ce kaza da sauransu.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا.
Sai dai wanda za a karkata wajen karɓar nasan shine wanda hujjarsa ta fi ƙarfi, ta fi dacewa da Ƙur'ani da sunna. To sai malamai su rinjayar su ce Shafi'i ko Maliki, Imam Malik ya fi rinjaye ko Hambali da sauransu. A ɓangare kaza za a kawo wani Imam Malik, za a kawo wani Imam Hanbal da kuma Imam Shafi'i da sauransu. To sai a ma'ana a rinjayar da wanda ya fi inganci. To sai ya ce na farko, kurakuran da malamai sun yi ittifaki a kai. Na farko, ihya'u lailatai Eid, shine raya wannan dararen idin guda biyu da wasu ibadu da ake keɓancewa, ko dai wannan sallar da aka gama azumi ko kuma sallar da take babbar sallah za a yi yanka washe gari. To akwai wasu ibadu da ake raya dararen wanda ma anzalallahu biha min sultan. Istahabba kasirun minan nasi at-taqarruba ila Allah lailatai al-Eid. Yace da yawa daga cikin mutane sun mustahabbantar da neman kusanci zuwa ga Allah a cikin dararen nan guda biyu na idin nan guda biyu. Bal inna ba'dahum ko bal inna ba'dal khutaba yuraggibuna fi zalik. Yace kai bari ma daga cikin wasu masu kuɗuba din suna kwaɗaitarwa a cikin yin hakan, runa bihi, kuma suna umarni da wannan din. Wa hadhihi min al-umur allati lam tarid anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace waɗannan al'amura suna daga cikin al'amuran da ba su zo daga annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walam yasiha fiha shay'un, ba wani abu ko da guda ɗaya da ya inganta daga cikin su. Amma ma yahtajjuna bihi wa yarfa'una ila nabi Sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce amma abin da suke kafa hujja da shi, suke ɗaga shi zuwa ga annabi, ma'ana a jingina a ce hadisi ne marfu'i har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin da aka ce man ahaya lailatal fitri wal adha lam yamut qablahu yawma tamutul qulub, ma'ana lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Wannan hadisi ne wanda yake mawdu'i ma. Haisami ya kawo a cikin Al-Majma da Dabarani a cikin Kabir wal Awsat da kuma Ubada bin Samit, an Ubada bin Samit kenan. A cikinsa akwai Umar bin Harun al-Balkhi. Saboda haka hadisi ne na ƙarya, maudu'i. Idan aka ce maudu, hadisi na ƙarya kenan. Hadisin abin da yake nufi shine man ahaya lailatal fitri, wanda ya raya daren ƙaramar sallah, wal adha da babbar sallah, lam yamut kalbuhu, zuciyarsa ba za ta mutu ba, yawma tamutul qulub, ranar da zukata suke mutuwa. Wa huwa mawdu'un fihi Umar bin Harun, ya ce hadisi ne na ƙarya, a cikinsa akwai Umar bin Harun. Babu wata ibada da aka keɓance ta musamman a ce wai dan ka tari sallah ana gobe sallah bari a baka wata ibada ta musamman ka yi, ana ƙaramar sallah gobe ƙaramar sallah ko babbar sallah, babu wannan. Duk ba su inganta ba kamar yadda malam yake gaya maka. Da kuma ranar da musamman goma nan da ake na Zulhajji ne ko ana ba da wasu ibadu a ce a ranar farko akwai sallah raka'a kaza, za ka karanta qul huwallahu ko kafa 19 ko qul huwallahu kafa 27 da makamancin wannan ko ana faɗa wannan ko ba ku taɓa ji, musamman shekarun baya a gidajen rediyo ma ake fitowa ana faɗa, ko wasu sun sani da daɗewa shekarun baya ana yi. Ba an ta taso za a shiga rediyo irin wannan malaman da suke ba sa jin tsoron Allah yawanci sai a zo a gaya mutane hadisan da suke na ƙarya, a ce ranar farko za ka yi raka'a kaza za a baka ladan annabi Ayuba ko annabi Yunus. Ka wannan ya za ka samu ladan annabi karan kaɗa miya ko da kai? Ai su wannan Allah ne ya zaɓe su, Allah ne ya zaɓe su. Ba a samun annabta da ibada. Duk ibada ka a ce wai ka zama dalilin wannan ibada ka kai matsayin annabi, babu. Su ma Allah ne ya zaɓe su. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Haka Allah ya ce, Allah yana zaɓa daga cikin mutane manzanni da kuma cikin wannan mala'iku, rusulan minan nas ko daga cikin mutane da kuma mala'iku ana zaɓa su a matsayin manzanni. Ibada ka ba ta kai ka zamto kamar matsayin annabi, an yaudare kan aka gaya ma wannan. To shi ne yake gaya maka ya ce cewa irin wannan ko wannan hadisin da aka kawo hadisi ne wanda yake mawdu'i, wanda ya raya daren karamar sallah ko babbar sallah zuciyarsa wai ba za ta mutu ba ranar da zukata suke mutuwa. Qala fihi Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya faɗa a cikin wannan bayan Allah ko hadisin ya ce kazzabun, makaryaci ne shi Umar bin Harun. Kuma kun san ka'idan malaman hadisi, ko da so ɗaya aka taɓa samun ka da ƙarya ba za a karɓi hadisin ka ba. Kamar yadda ake ba da kisa aka ce akwai wanda ya akuya ce ma ya mata haka ya shuna mata abu a kwano, ko da haka da ya zo so yake kama ta, to sai ya shuna mata abu kamar zai bata abinci, da ta zo sai ya kama ta. Wanda ya je karɓi hadisi a wajen sa ya fasa, ya ce ba zai karɓi hadisin sa saboda ya yi wa dabba ƙarya. Saɓanin mutanen mu a yanzu ko yaro sai a dunkula hannu zai karɓi alewa ko sai a zo yaro ya zo in ya zo sai a kama shi. Ka koya yaron ka ƙarya tun sannan, to ka dunkule alewa in ya zo ka bashi sai ka kama shi misali ko in so kake ka kama shi, amma an nuna yaro cewa zo ka karɓa, zo ka karɓa, to sai ya zo sai ya ga an kama shi ba abin da aka ce zo ya karɓa ba. Tun a nan ka koya yaron ka ƙarya a aikace. Mu dinga kiyaye wannan. To malaman hadisi suna da tsanantawa, suna da tsantseni wajen karɓar hadisi. Ko so ɗaya aka same ka da wata ƙarya to hadisin ka ba za a karɓe shi ba. Ko wani abin da yake jarima a ce wane mai saƙo ne ana tuhumarsa da wani fasikanci ko wani abu, ba za a karɓi hadisinsa ba. To shi yasa Ibn Ma'in yake cewa kazzabun ne, maƙaryaci ne. Wa wabi hadisi da kuma hadisin da ake rawaitowa, wa man qama lailatal idaini muhtasaban lillahi lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Shi ma wannan hadisi ne da aka ce wanda ya qiyamul layl yayi sallah ya kwana a wannan idin guda biyu, dararen idin nan guda biyu, yana mai neman lada wajen Allah, to zuciyarsa ba za ta mutu ba ranar da zukata suke mutuwa.
Shi ma hadisi ne da'ifi, Ibn Majah ya fitar da shi. Sannan yau da kullum, kamar misali ranar Juma'a, kaga an karhanta keɓance daren Juma'a da ibada ko? Duk kun karanta wannan. Mutum ba zai tashi ibadarsa ba sai ana gobe Juma'a da daddare ya ce sannan zai dinga sallah, wannan bid'a ne. Keɓance iya Juma'a da dai kana yi ne koyaushe, ka yi Asabar, ka yi Juma'a, ka yi Talata, ka yi Laraba da sauransu, amma keɓance ita wannan Juma'a bid'a ne. Malamai sun yi magana akan keɓance daren Juma'a da wata ibada ko sallah da makamancin wannan, ba a keɓancewa. Keɓance ibada yana buƙatar hujja da dalili. Ka ce ai rana kaza zan dinga wata ibada a lokaci kaza da adadi kaza, ko da ibadar ta tabbata, kamar misali sallah, kaga sallah ibada ce, addini ne, ko yaushe zaka iya yin nafila, musamman lokutan da aka halatta yin nafila, in dai ba wanda aka haramta yin nafila a cikinsu ba. To amma idan ka zo da sigar cewa zan yi nafila lokaci kaza, ka ce misali don ranar Talata, ka ware rana, a ranar Talata, a daren Talata ka ware lokaci, a daren Talata ƙarfe 2 zuwa 3, kuma adadin kaza zan yi wannan sallah ɗin. To na shi ne ka zo da bid'a. Wannan keɓance lokacin da ranar da adadin da sauransu, har sai ka kawo hadisi da kuma hujja da take nuna cewa za ka ware wannan. Duk da asalin abun addini, asalin abun ya zo, amma sifar yadda ka gabatar da shi shine ya saɓawa addini. An gane ko? To wannan shine. Wa hadha hadithun da'ifun fihi an ana a Baqiyatu bin al-Walid. A cikin sa akwai an anatu a Baqiyatu bin Walid, wa huwa si'u at-tadlis, yana muna tadlisi shi wannan. Jami'u ma warada fi lailatul idi wa salatul idi da'ifun la ma'ana la yuhtaju bihi. Yace duk abin da ya zo na daga abin da yake daren sallar idi da kuma wannan sallar idi din da ifi ne, kuma ba a kafa hujja da shi. Ko da an kawo maka, babu wata hujja da ta zo cewa ana raya dararen karamar sallah ko babbar sallah da wata ibada keɓantacciya. Ba sani ba ko za ku iya sani shekarun baya da daɗewa, ko za a kai a shekara 20 ko sama da haka, a wasu ƙauyuka ne dai, ban sani ba ko a nan ƙauyukan ana yi, ana zuwa da sassafe da asuba ana yi gobe sallah. Ni na san lokacin za a tafi yara, musamman yara matasa, a tafi da jarakuna, a tafi irin rafi-rafi, wai a je a ebo, sai ruwan Zamzam ne yake zama ruwan Zamzam, wannan ruwan an ebo sai a zo a yi tasha, a yi ta amfani da shi. Wataƙila wasu ƙauyuka ana, ni ne da san akwai ƙauyen da ake, ba sai na faɗi ƙauyen a nan ko wasu ƙauyuka ana yi da sassafe ba, za a tafi da asuba ma kai, za a tafi a yi ta gamo ma a hanyar aljanu da waye, tunda daji ake shiga sosai. A je a ebo a jarakuna, abin ɗiba da mata da maza, ana yi gobe sallah, sai a je a ebo wannan ruwan, wai ruwan Zamzam yake zama tunda ana yi gobe sallah, babbar sallah ko ƙaramar sallah. To sai a zo a yi tasha ana raba mutane da sauransu, an ebo ruwan Zamzam. Kaga shi ma wannan ma anzalallahu biha min sultan. Yau rana rauna, yau menene yau rana ake cewa, to ana waƙa ana tafiya, ana waƙa ana tafiya, har a je a ebo a dawo. Sannan akwai cika ciki da ake yi, shi ma kun san wannan, wasu sun sani wasu ba su sani, wanda ake a Almuharram ne ko Tasu'a da Ashura. To shi ana azumi, su kuma suna cika ciki, wayancan kuma suna yanke yanke ko Rafida kenan. Shi'a su kuma suna yanka jikinsu, suna sa baƙaƙen kaya, suna zagaye da la'ance la'ance da makamancin wannan. Shi ma ba addini ba ne. Babu ba addini da yaga kaya ko la'ance la'anci, a sa baƙin kaya ana baƙin ciki wai ana tuna ranar da aka kashe Hussein da sauransu. Ko kuma su kuma waɗannan 'yan cika ciki, su kuma za a ce duk wanda bai cika wa iyalansa ciki da abinci ba a ranar wannan cika cikin, to za a cika masa da wuta a ranar kiyama. An gane ko? To shine sai ake in kai layya, shi ma kun sani ko, jelar sai a yanka wani yanki daga ciki a rataye ta, ko sai an zo wannan cika cikin, to sai a ɗauko shi a yi miya, a yi ɗinkuna, a yi waye da sauransa, sai a tafi daji. Na san ana tafiya daji da wasu ƙauyukan, a can za a je a ci abincin, a yi waye, sai a dawo. Sallah ce wannan, ana ba da muhimmanci akan wannan. Kaga duk wannan abubuwan da mutane suka kirkire shi, abin da ya zo a sunna shine a azumin Tasu'a din da Ashura.
9 ga wata da 10 ga wata. In ba a samu dama ba a yi na 10, shine wanda manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, ya ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa zan haɗa da 9 da 10, kuma bai riga ya kai ba. To da haka ya halatta a yi azumi. An gane ko? To su ne irin waɗannan abubuwa, shine kamar yadda na gaya muku a dunkule ba, raya wannan dararen a ƙaramar sallah ko babbar sallah da wata ibada ba abin da ya tabbata akan wani. Misalan da na baku da irin wasu ma wanda ba su zo ba a wasu garuruwan, ya danganta da irin bid'a da take ta kowane gari, za a iya samun wannan. Yake cewa kuskure na biyu, tarkul jahari laha bit takbir, barin bayyanawa a gare ta da yin kabbara. Wannan suna ana barinta da yawa. Ranar sallah mutane sululu suke tafiya, ba a jin kabbara tana ta tashi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tun daga gida a tafi, a ta tafiya ana yi, a ta tafiya har a je inda yake musalla din, inda ake sallah idi, a ta yi har sai liman ya zo. In karamar sallah ne. Babbar sallah dama za a ci gaba da yi har ayyamul bid ko wannan kai ayyamu tashrik, 11, ma'ana 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah. Bayan sallolin farillu za a ci gaba da yi. A Ibn Umar da sauran sahabbai har cikin kasuwanni suke shiga su dinga ɗaga murya don su tuna mutane kwanakin kabbara ne a tai. Shi yasa limamai a masallaci, liman yayi a fili dan ma'amudinsa su ji, ya kunna speaker, ya bar speaker a jiki in an yi dan ma'amu su ji, ba kuma yana faɗa suna faɗa, a'a yayi nasa su ma su yi nasu. Wannan shine abin da ya zo, amma bai tabbata cewa wani ya faɗa wani suna, wannan yana faɗa wannan ana maimaita, wannan bid'a ne. An gane ko? To shine barin wannan bayyana kabbara a gare ta ranar sallah din, ko dai ƙaramar sallah ko babbar sallah. Ya khurujun nasu yawma ila al-musalli ko ila al-musalla duna takbirin yajharuna bihi. Yace mutane a yau suna fita zuwa musalla, filin idi kenan, ba tare da suna yin kabbarar da suke bayyanawa ba. Wa huwa mukhalifun li hadihi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wannan ya saba wa koyarwarsa shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wasawabu, abin da yake daidai, an takhruja mubakkiran, shine ka fita da sassafe, rafi'an sautak, kana mai daga sautinka da wannan yin kabbara din kenan, ila an tasila ila musalla, har zuwa ka isa wajen da yake filin idi din, sai kai tai fi idil fitr, a cikin sallar da ake ta ajiye azumi, wa hatta taqda, mana hatta taqdi sala, har sai an idar da wannan sallah. Lokacin da liman ya zo to sai a dakata, to sai a yi sallah, daga nan kuma shikenan. Ana magana fidil, mana idil fitr kenan ko. Fa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ya khuruju yawmal fitri, yana fita ranar karamar sallah, fa yukabbiru, sai ya dinga yin kabbara, hatta ya atil musalla, har sai ya je musalla, filin idi kenan, wa hatta ya qadi sala, har sai ya idar da sallah, za a ci gaba da yin wannan kabbara ita ma. Fa iza qada salata qata'a takbira, idan ya idar da sallah to sai a yanke kabbara, an gama ta kabarbari na karamar sallah kenan. Wannan hadisi hadisi ne hasan wanda Ibn Abi Shayba ya fitar da shi, dai yana da shawahid ma da wannan Baihaqi ya fitar da shi. An gane ko? Sannan na gaba, wa takbiru yawmal idi inda al-khuruji lil musalli, da kuma yin kabbara ranar idi lokacin da za a fita zuwa ga wannan musalla din, inda musalla shine wa takbiru yawmal idi inda al-khuruji lil musalla, da yin kabbara ranar idi lokacin da za a fita zuwa wannan filin idi, wa inda julusi, da kuma lokacin da aka zauna za a ci gaba da yi ai ta kabbara hatta tuqamu salatu, har sai an tada sallah. To shikenan sai a kame daga yin wannan kabbara. La yuqsadu bihi at-takbirul jama'i, kamar yadda na faɗa, ba wai ana nufin kabbara wacce take ta jama'a gaba ɗaya ba, ba wai abin da ake nufi kenan ba. Wani yana faɗa, wasu suna faɗa, wani yana faɗa, wani wasu suna maimaita, ba abin da ake nufi kenan ba.
Kama ya zunnul ba'd, kamar yadda wani sashen daga cikin mutane suke zaton haka, wa yaf'aluhu, kuma suke aikata shi. Wa innamal aslu fihi al-ifrad, abin da yake asali a ciki shine kadaita, kowa ya tasa, wannan ya tasa, wannan ya tasa, wannan ya tasa. Wa ma yaf'aluhu al-ba'd al-yawm, ya ce abin da wasu daga cikin sashen mutane suke aikatawa a yau, wajtima'i fihi falam yakun ala hadihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma taruwa da suke wajen yin kabbara din bai kasance akan koyarwar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, babu wannan. An gane ko? Abin da yake so ya gaya maka a kuskure na biyu shine barin bayyana wannan kabbara da ake yi a ranar Idi, lokacin da za a tafi sallar Idi din, da kuma lokacin da aka zauna a filin Idi din. Kuma yana so ya gaya maka cewa kuskure ne ko kuma bai tabbata daga cikin koyarwar manzo Allah ba a dinga yi a jimlace, mutane suna yi gaba ɗaya, wani yana faɗa wasu suna amsa, wani yana faɗa wasu suna amsa. Abin da ya zo shine al-infrat, keɓancewa, kowa ya tasa kuma a ɗaga murya domin a tuna mutane. Kuskure na uku, khada'uhum fi takbir, kuskuren su a cikin yin wannan kabbara. Yukhdi'u sawadul a'zam, ma'ana gungun mutane masu girma masu yawa, ya ce suna yin kuskure, aljam'ul kasir kenan minan nasu, jam'i mai yawa daga cikin mutane suna yin kuskure, minal musallina, daga cikin masallata, fi sigati takbiri, a cikin sigar yanda ake yin wannan kabbara din, bi ziyadatin, da wasu ƙararraki, ƙarawa, ƙari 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 da suke kawa, la asala laha, wanda ba su da asali. Ka qaulihim, kaman faɗinsu da suke, wa azu jindahu wa hazamal ahzaba quraishin wa Ghatafan wa banu adi wa Khuza'a wa ghairuhum wahdahu. Ko shine sai su ce wa azu jindahu, a ƙara wannan wa hazamal ahzaba, shine quraishin wa Ghatafan wa banu adi wa Khuza'a wa ghairuhum, sai a ce wahdahu. Wannan duk baya daga cikin abin da ya zo a cikin wannan kabarbari. Wathabitu sahihu min siyagi takbiri, abin da yake tabbatacce wanda yake siga ta zo, ma'ana tabbatacciyar siga ingantacciya da ta zo ta wannan kabbara shine a ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, da makamancin irin wannan da sigogin da ake karawa. An gane ko? Wannan shine sigar da ta zo a ingantacciya daga malamai da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, akwai tunatarwa da nake so na yi, musamman tun wancan lokacin da yake so na yi. Akwai yaran da suka same ni suna ta kusuma, suna ta jayayya bayan sun dawo daga makaranta, suka ce wani malaminsu ya ce musu manzo Allah sallallahu ya yi kitso. To wannan ya ce ƙarya ne, wannan ya ce ba ƙarya ba ne. To yana da kyau mutane idan za a kawo irin waɗannan hadisan a yi wa mutane bayani, kuma da nuna al'adar mutane da ake ciki. Idan ka je ka koma cikin hadisin da aka ce manzo Allah, musamman hadisin da aka ce ya kitso din, ya ɗaura kansa ne, wasu malamai suka ce gida uku, musamman lokacin halin tafiya ana so ya ɗan ɗaure kansa saboda ƙura da sauransu da waye, to sai ya ɗaure kansa gida uku da wasu lokutan kuma ba wai koyaushe yake yi ba saboda bujurowa wani abu. To sai ya zo ya ba su hujja cewa ai manzo Allah ya kitso. To kai kuma da ka zo yanzu sai a ce ka yi kitso a kanka. Malamai suka ce wannan hadisin duk da an samu ɗin manzo Allah ya ɗaura kan nasa, to al'adar da kake ciki, mutanen da kake ciki, wanne sayin ne, wace alama ce ta masu yin wannan kitso, wane kallo ake yi wa masu wannan kitso ɗin? Mutanen banza ko? To sai ka duba, kuma kitso ne za a yi shi gaba ɗaya kamar na mace. To in kai wanda kallo za a yi maka shigo cikin al'umma, za a ce wannan mutum banza ne. To sai ka kiyaye daga yin wannan. Shine sharhin da malamai suka yi wa hadisin. Kaga ba za a zo a saki abin a ce wai manzo Allah sai yayi kitso ba, kai ma ka je ka yi sunna ne? Kaga ba sunna ba ne. Wannan al'ada ce ta mutanensu, za su iya yi, ba a ganin beki idan mutum ya yi a lokacin ya ɗan ɗaura kansa, kuma suna da gashi yayi ko irin na Laraba, kai kana da shi ko naka yana sako a ƙasa? To ai shine kuma al'ada ku ce.
Ko kaga ba za ka yi wannan ba ko? To dole a yi mutane bayani cewa wannan ko wani abu ne na can na mutanen da suka gabata. Mu yanzu ba za mu yi wannan ba. Idan mutum ya yi, za a yi masa wani kallo ne da cewa baya cikin mutane na ƙwarai, ko da mutumin ƙwarai ɗin ne, tunda ba mutanen kirki ba ne, ba alamun mutanen kirki ba ce mu a yanzu. An gane ko? Da irin kamar misali as down da ake yanzu, ko da misali kai ba da irin sayin ɗin waɗancan ɗin kai ba, amma da an ga wannan za a ce ba mutumin kirki ba ne. Wani saɓule wando da ake ko ƙasa ta baya, wannan alama ce mummuna, da taka kaya da sauransu, kaga ba alama ce mai kyau ba. Yana da kyau da irin waɗannan abubuwa a kiyaye su, ko da an rawaito an ce annabi ya yi kaza da sauransu. Da barin gashi shi ma da ake ko, shi ma na da kyau. To sai ka duba al'adarka, duk da ba haramun ba ne in ana gyara shi, ana abun nan ɗinsa, to wannan ya halatta. To amma sai ka duba menene galibin kuma kallon da ake wa masu wannan, ko me ake, wanda kallo ake musu, mutanen kirki ne, irin wanda tara gashin ma za ka yi. To sai a duba wannan irin wannan abubuwa da aka zaka ji an ce ya zo a sunna. To ba komai ake ɗabbaka shi ba, ba komai ake gaya mutane ba. Wasu abubuwan sai karatu ya biyo sai a yi mutane bayani, amma faɗarsa sai ya zama to an tada tarzoma cikin mutane, an kawo ruɗu cikin mutane, musamman wanda ba su da ilimi, ilimin su kaɗan ne. To sai ga ana ta kaga wancan shi ya ce, wasu daga ciki sun ƙaryata hadisi, sun ce ƙarya ne kaza kaza, wasu kuma sun ce a'a, malamin su ne ya ce musu kaza. To kaga yana da kyau a dinga yi mutane bayani yadda za su fahimta, da kuma nuna musu al'adar da yake mutane suna ciki. Akwai sunna khalqiyya ba, akwai sunna khulqiyya ba, duk mun karanta wannan. Akwai sunnar da take ta halitta, akwai sunnar da take ta ɗabi'a. To akwai kamar misali halittar manzo Allah ce sallallahu, na sha ba da bayani a wajaje da yawa, lokacin da aka zo masa da naman damo, to sai ya ce shi ba zai ci ba. Amma sai aka ce saboda ya ce babu shi a ƙasarsu, a garinsu, ku dai ku ci wanda za ku iya ci, amma wannan kuma ba haramun ba ne. Dan annabi bai ci damo ba sai ka ce wannan haramun ne? Kaga ba haramun ba ne, ɗabi'arsa ce baya son shi, ɗabi'arsa ce baya son shi. In kai za ka iya ci sai ka je ka ci. Sannan akwai lokacin da ya zo a wasu daga cikin sahabbai aka kawo masa wasu fruit, 'ya'yan itatuwa, a cikinsu akwai wani ɗan tashin wari haka na ƙanshin wannan 'ya'yan itatuwan. Sai da aka kawo masa sai ya ji, sai ya ce ai ina ganawa da wanda ba kwa gana, su ne mala'iku, ku dai ku je ku ci. To sai ya ƙi ci, su kuma sauran sai suka ci. Wannan ba yana nuna haramun ba ne, wannan wani abu ne wanda yake ya keɓance shi, kamar ɗaura, kamar
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
sanya rawani ko kwarjalle, ka ce ai kai yanzu sunna za ko ai kwarjalle ake ɗaura, sai ka dinga ɗaura zani kwarjalle da waye da sauransu, ka dinga yawo a ciki. Kaga al'ada ku ce? Ba al'ada ku bace ko? To sai ka duba wannan, in dai sunna kake to ka ɗaura kwarjallen ma. Kaga wannan ɗabi'a ce ta mutanen na wannan lokacin suke sawa, duk da yana sa sarawai ɗin da sauransu, to amma suna ɗaura kwarjallen ba a ganin bekensu. Ɗabi'a ce, ba wai sunna ce da za a ce dole kai koyi da shi a wannan ɓangaren dressing ɗin ba, sa kaya. Domin wasu za a ga zani ma suke sa ko akwai ƙabilunmu da suke sa zani da waye a rataya ko a yi waye. Kaga wannan su al'adar su ce, ba za a gansu da komai don sun yi wannan ba. To yana da kyau a dinga bambance sunna da take wacce take ta ɗabi'a da kuma wacce za a yi koyi da ita. Kamar ɗaura rawani, in kayi kayi sunna, in ba kai ba ba laifi kai ba. An gane ko? To wannan shine a taƙaice abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki da.
Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗarsu. Sannan wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da har kakanuka da ake ciki, Allah ka sauƙaƙe mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka kawo mana taimako, Allah ka sauƙaƙa mana. Sannan 'yan uwa Falasɗin da sauran ƙasashe da suke cikin tashin hankali da tsangwama da kisa da ake wa dukkanin musulmai a dukkanin ƙasashe, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka taimake su, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka ba su nasara akan dukkanin maƙiyansu baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai duk inda suke a duniya, ka karya kafirci da kafirai da munafukai a duk inda suke a duniya. Allah ka dace da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.